Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wa sallallahu ala Muhammad wa alihi tahirin. Ci gaba da wahalhalu da Bani Hashim suka samu sakamakon Larabawa sun yi alkawari ba za su bari su riƙe wannan mulki ba. Wannan magana ta fito karar daga bakin halifa na biyu a lokacin da suke tattaunawa da Bani Abbas, Abdullahi bin Abbas saurayi wanda yake suna ɗasawa sosai tare shi kuma yana da kusanci da shi. Ya gaya masa cewa lallai ba zai yi wa kake gani zan sa idan da zan wuce? Ya faɗi sunaye amma ya ƙi faɗin Ali, sai ya ce me yasa baka faɗi sahibinka ba? Saboda haka sai Abdullahi bin Abbas na aidan ganin yake faɗin sahibinsa saboda ya san ba za a karɓe shi ba. Kuma a lokacin halifa ya nuna masa cewa lallai abin da ya sa ba su sanya su hatta da wani matsayi ba sa ba Bani Hashim ba, saboda gudun in an ba Bani Hashim, su Bani Hashim za su ce su kaɗai ne za su yi mulki. Abin tambaya kuma shine, shin waye ya sanya musu mulki a hannunsu ba Allah ba? Sai ya zamanto Abdullahi bin Abbas ya yi maganganu da suka nemi ɓata wa halifa rai, yayin da yana cewa mutanen Laraba su ne Bani Hashim hasada. Wani abu ne da ya kamata duk mu sani cewa tun daga halifancin halifa na farko har zuwa ƙarshen halifancin halifa na uku, wajen shekara 20 da nawa kenan, shekara 26, ba a samu wani Bani Hashim guda ɗaya ba da aka ba matsayi a gwamnati a lokacin halifancin Abubakar da Umar da Uthman. Ba a samu Bani Hashim ɗaya ba da aka ba shi jagorancin wani matsala babba a cikin al'umma, ko wata matsala ko ma karama ce. Wannan ya shi san cewa Larabawa sun riga sun san al'amuran Bani Hashim, kuma sun yanke cewa ba za su bari Bani Hashim su riƙe ko na irin matsayi ba. A maganar da muka yi a baya mun tsaya inda muke maganar Imam Sadiq da irin wahalar da ya sha, da kuma inda muke nuna cewa dalilin da ya sa kenan mutane suka yi nesa da Ahlul Bait, tare da sun yi imani da sun fi kowane mutum ilimi, sun fi kowane mutum takawa a zamaninsu, sun fi kowane mutum kamala a zamaninsu, amma kuma mutane suka nesa da su saboda jin tsoron abin da ka iya kai ya kawo daga wajen sarakuna. Shi sa za mu ga a Imam Al-Kazim shi a lokacin sama mabiyansa sun sha wahala sosai, an kashe mabiyansa da yawa, tare da cewa wazirin Haruna Rashid, mataimakin Haruna Rashid, shi'a ne mai biyayya ga Imam Al-Kazim, kuma ya so ya rizani Imam Al-Kazim ya haramta mishi rizanin, ya tabbatar da shi a wannan mahalli. Ta hanyar sa Allah ya sanya wa muminai da yawa sun samu sauƙi a cikin rayuwarsu. Sau da haka sai zamanto Imam Al-Kazim ya sha wahala sosai, ya sha firzin, har ya zamanto ya rasu a firzin a cikin tsanin zafin firzin da kuma zafi na sarƙar da yake tattare da ita. Za mu ga kissoshi ne masu yawan gaske dangane da kama Bani Hashim, a kama Imam Sadiq, Imam Al-Kazim, da ɗaure Imam Al-Kazim. Kafin shi Imam Sadiq, Imam Al-Baqir, dukkaninsu kowanne an yi mishi ɗaurin talala, amma shi nasa prison ne wanda yake daban-daban da ya ringa intikali daga prison zuwa prison har ya zamanto an ba shi guba. Kashe shi ya sa fushin mutane da al'ummar musulmi da yawaitar masu biyayya ga Ahlul Bait, ta yadda Imam Rida a lokacin Imam Rida ya zamanto Almamun dan Harun Rashid dole ya canja usulubin yadda ya yaudara, salon yadda zai yaudara ya canja shi da abin nan da kusanto da imami. Wannan ne ya sanya ma a Almamun ya kusanto da Imam Rida, amma ya wajabta mishi karɓar matsayin walil ahad, wato mai jiran gado, wanda Imam Kazim, Imam Rida ya ce ba zai karɓi mulki ba, sai dai ya zamanto ya karɓi ofis shikenan ya wadatar. Wato ba zai karɓi mulki da ofis ba, zai karɓi sunan title ɗin kawai. Suka ce to sun ji dai, ya bar shi haka matsayin walil ahad. Da wannan suka yaudari mutane da yawa da suka jahilci hadafin Almamun na makirci, har zuwa lokacin da ya kashe Imam Rida da guba. Bayan shi kuma ɗansa Almutasim ya zo, shi ma kuma Almutasim kuma ya uwarsa ya Almamun Imam Aljawad yake aure, amma an bata shi ne saboda yaudara aka ba shi ita. Da wannan dai har ila shi ma dai suka haɗa kai da ita da ɗan uwanta Almutasim suka kashe Imam Jawad, wanda yake shi ma daidai da yaudara ne aka yi masa. Almutawakkil Abbasi, wanda yake nasibancinsa ya shahara sosai, kuma saboda tsanin nasibancinsa da kinsa ga Ahlul, ɗansa ya kashe shi, wanda ɗansa shi ya kasance na son Ahlul. Ya kashe mutane da yawa akan ziyarar Ashura, suna zuwa ziyarar Imam Hussein. Ya sanya bala'o'i da yawa akan wanda suke mabiya Ahlul, ya kuma takura wa Imam Al-Hadi ta yadda ya wajabta masa zama Samarra tare da shi, wanda yake kissoshi da yawa suna da yawa dangane da Imam Al-Hadi da zaman shi a Samarra. Imam Al-Askari shi ma har ila yau ya ci gaba da samun ɗorin talala a hannun sarakunan Banil Abbas har zuwa lokacin da shi Al-Mu'tamad ya kashe shi. Akwai bayanai masu yawa dangane da abin nan kissoshi na wahalhalu da Imam Al-Askari ya sha, da yadda aka yi har a kashe shi da guba shi ma. Ɗansa Imam Al-Mahdi shine wanda magana take da yawa a kansa. Imam Mahdi shine wanda zai zo ya bayyana ƙarshen zamani, ya cika duniya da adalci bayan an cika ta da zalunci. Shi ɗan Imam Al-Hassan Askari. Ruwayi da yawa sun zo cewa yana da suna irin na manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi, duk da wasu ranar ruwayi sun ƙara cewa sunan babansa ma sunan baban manzon Allah ne. Wannan ƙari ne da aka yi domin rikitarwa da kuma cakuɗewa da kuma neman haifar da wani Mahdi daban ba shi ba. So da haka Imam Mahdi alaihi aminci alaihi salam, aminci Allah ya tabbata gare shi, ya kasance shine halifa bayan babansa, kuma ya sha wahala sosai, kuma Allah ya ɓoye shi har zuwa yau ɗin nan yana rayuwa a ɓoye, kamar yadda Allah ya ɓoye Annabi Isa da Annabi Ilyas da Annabi Hidir suke ɓoye. Na'am, Annabi Idris da Isa suna sama, Ilyas da Imam Mahdi suna ƙasa, Ilyas da Hidir suna wannan duniya, bambancin su kenan. Kuma zai iya mutum ya gamu da su amma bai san su ba ne. Wannan shine muhimmi. Amma dai suna da haka ma Imam Mahdi shi ma yana raye. Sai zamanto Imam Mahdi da ya zo, dole hanyar da yake haɗuwa da mutane ta zamanto ta wahala, saboda neman sa ake a kashe shi. Suna ganin shine zai kafar da mulkin su. Banil Abbas sun yi tsammani a wannan lokacin ma zai bayyana ya kawar da mulkin su, to amma sai zamanto Allah bai sun yi hakan ba. Don haka Imam Mahdi, aminci Allah ya tabbata gare shi, sai zamanto dukkan sakonkunansa yana isar da su ne ta hannun wasu mutane daga bayan Allah, wanda yake sun fara daga abin da ake cewa sufara'il arba'a, wato wakilai huɗu. Su suna ganin su, su kuma suna ba mutane amsa, kuma suna karɓar saƙon mutane zuwa gare shi. A haka ya zauna wajen shekara 69 na farko na rayuwarsa. Haka ya zauna tun yana ɗan shekara 5 da rasuwar babansa har shekara 69. A haka ya zauna da wasitar wa'annan mutane ke gudanar da komai nasa. Usman bin Sa'id al-Umari shine kuma wakilinsa na farko, sai ɗansa Abu Ja'far Muhammad bin Usman, kaga Muhammad Abu Ja'far Muhammad bin Usman al-Umari, sai Abul Qasim al-Hussein bin Ruh, sannan sai Abul Hassan Ali bin Muhammad as-Samuri. Wannan su ne wakilansa guda huɗu wanda suke ɗaukar nauyin isar da wasiƙunsa da gare shi zuwa ga mutane a lokacin wannan shekara 69 na farko, har lokacin da ya zamanto na hudunsu da ya rasu, sai Imam al-Mahdi, amincin Allah ya tabbata gare shi, ya gaya musu to shikenan, wannan gaiba karama ta kare, domin rayuwarsu ana ce mata gaiba karama saboda ya faku, mutane ba sa ganin shi, ko kuma ko sun gan shi ba sa gane shi ne. Don fakuwar Imam Mahdi ba yana nufin ba a iya ganin shi ba. A yanzu haka za ka iya ganin shi, amma in ka gan shi ba za ka gane shi ba ne, shine matsalar kawai. To so da haka sai ya zamanto al'ummar Shi'a a wannan lokaci bayan shekara 200 da wajen wato 70 da wani abu hijira, suna neman su koma lokacin ijtihadi, sakamakon cewa za su nisanta daga imaminsu. Tun daga shekara 250 hijira suka fara samun wato matsalar ijtihadi ta fara zuwa, saboda me? Saboda yanzu za su yi nisa da imamansu. To wannan ne shine ya jawo samuwar marja'o'i bayan wucewar Imam Mahdi, amincin Allah ya tabbata gare shi. Saboda lokacin da Imam Mahdi yana nan, al'ummar Shi'a ba ta buƙatar wani marja'i da za ta kuma masa, amma bayan Imam Mahdi ya tafi, To sai zamanto a ɓoyuwarsa karama wannan da ta ɗauki shekara 69, wannan mutum huɗu ne su ne tsakanin shi da mutane. Amma tun da ya faku shi kenan ya zamanto ba shi da alaka da mutane, sai alakar da ba a san shi ba ne, amma mutum zai iya ganin shi bai san shi ba ne. To sai lokacin marji'anci ya zo, shine tattara ruwayoyin Ahlul Bait da Shi'a suka yi da ringa malaman Shi'a suka yi, kamar yadda shi Imam Mahdi, aminci Allah tabbata gare shi, ba al'ummar Shi'a umarni cewa idan ya faku su koma zuwa ga malamai da suka san ilimin su. So da haka wannan shine haifar da bahasin da ake cewa marja'iyya ko marja'o'i, wanda su kansu suka kasance suna zama a matsayin makwafin ba da fatawa game da Imam Mahdi da abin da iliminsa da kakanninsa suka bari. Wannan ne ya sanya ma Shi'a suke tsarkake marja'o'insu, kuma wannan ne ya sanya Shi'a da marja'o'insu ba su ɗan faru da gwamnatoci ba a duk inda suke a duniya, saboda mai suna wakiltar wa'annan mazhabi na Albait ne na imamai. Kuma wannan ne sanya ba a sanya ta kamar Vatican ba, saboda Vatican za ta zama so cibiya mai rijista a United Nation, amma ba ta zama Vatican ba, zai zama to naturally tana nan da alakata da mutane kai tsaye. Sannan su ne makomar addini na mutane da ma'assasai da suke wato makoma ga mutane, su ne nan wato malamai na Shi'a da ake kiransu marjo'i. Wannan dalilin da ya sa bayan farko imamai aka samu marja'anci a Shi'a, aka samu marja'anci, wato mas'alar ijtihadi, marhalar ijtihadi ta fara. Yayin da a wajen Ahlus Sunna marhalar ijtihadi ta fara daga lokacin da manzo Allah ya rasu, marhalar ijtihadi a cikin addini ta fara ga Shi'a bayan shekara 250 zuwa 320, wato bayan fakuwar Imam Mahdi, amincin Allah ya tabbata gare shi, daga idanu a matsayin ana gane shi ne. Don zan dakata, mun da za mu ci gaba. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.